Mai hankali dai ya gani, shekara 23 huɗu ba wasa ba ne ba. Ba abin da aka tsinana mana banda wahala da tozartawa da wulaƙanci da banzatarwa. Ana kashe mutane, kuna zuwa kuna bukukuwa da kuɗaɗen jama'a, kamar ma wato kuna musu izgili cewa ku yi abin da za ku iya. To ga lokacin ya zo, ku yi abin da za ku iya yanzu. Ku ne talakawa kuke zaɓe. Waɗancan sun shekara nawa suna wannan ofis ɗin, ba abin da suka sa muku sai talauci, ba abin da suka sa muku sai rashin tsaro, ba abin da suka sa musu sai lalacewa dukkan al'amura, asibitoci ne, a makarantu ne, hanyoyi ne, duk wani abu wanda ya kamata. Saboda haka mai hankali ba zai ƙara kulawa da waɗannan mutanen ba. Don Allah don Annabi ku fahimci wannan al'amari, kuma ku san cewa mu ɗin da muka fito ba mun fito ba ne ba wasa ko burga ko wani abu, mun fito ne tare da ku, ku san za mu ceci ƙasar nan. Saboda haka ku da za ku zaɓe, ku duba abin da za ku zaɓa da kyau, kuma ku tuna kowane zaɓe kuka yi, Allah zai tambaye ku menene hujjar ku.